Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Fatan alkhairi a gare ku kwastomomi na. Su kamar yadda kuka sani, ina kuma na gudun mai haɗa mai da tsohuwa yarinya. So yau ba tallan mai na kawo muku ba, yau na kawo muku kayan gyara na mata da maza. So don haka ina amarya, ina uwar gida, ya kamata kuma su bari mu fara gabatar muku da ingantaccen maganinmu na matsi, wanda yau ko haihuwa ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 10 kika using da wannan maganin matsin namu. Matsi ake yi da shi, zai matse ki gamgam. Sunan shi kenan gamgam. Yana matsa mace kuma yana ƙara wa mace ni'ima. Sannan in kina fama da ƙaiƙayin gaba, so duka yana maganin wannan ƙaiƙayin gaban. Ko kina da infection, ko in kin zo fitsari ƙarshe wannan farin ruwan na fitowa, so yana maganin wannan abubuwan fiye da tunani. Wannan sunan shi gamgam. Don haka kada ki bari a barki a baya. Sannan ga wani sirri wanda ina matan da mazajensu irin kamar ba su da feeling na ƙarfin sha'awa, to wannan wani sirri ne wanda aka haɗa shi da turare da wasu itatutuwa da wasu kuma laƙani. Wannan sirrin yana da matuƙar amfani ga matan da mazajensu ba sa iya biya musu buƙata, irin ba su da feeling na sha'awa sosai. Wani namijin irin sai wata bai kula matar shi ba. So hakika ke amfani da wannan. Ke kuma in kina da buƙata, in kin zo kwanciya za ku kwanta, za ki shafa shi ne a ƙasan maranki, sannan ki shafa shi ƙasan hammatanki da ƙasan wuyanki. So bi izinin lahi ta'ala, wallahi da kanshi zai kawo kansa. Na baki kwana 2 kacal na baki, zaki zo zaki bani labari. So wannan abu yana da matuƙar amfani da matuƙar tasiri a wajen janyo ra'ayi na 'ya'ya maza ga waɗanda ba su da ƙarfin sha'awa. So sannan kuma ga ingantaccen tsiminmu, domin kuma mu namu ba irin.